Kun san wane irin illoli wasannin nan ke haifar mu da muke yi a cikin wata mai alfarma, watan azumin Ramadan?
Azumin nan yana zuwa kaji.
Kai ba dole ba azumin nan bana ba sha. Kai ma ba gani ba. Wutar ce ko goma ma. Da alamun yau za mu karɓo tawa ga.
Ko lahira yanzu 10 ta wuce kaji.
To.
Da wani ko lahira 10 ta wuce.
Wallahi kuma kaga babu dan abin rage ranar nan da ma dan mun rage lokaci ma.
Ka kira masa biyu da tawo da wata.
A kira shi kuma. Kai ga wannan ce ai. Ga wannan ce ga dan halak ɗin nan.
Ha ko gama wala.
Ai zo goma rage rana kawai azumin nan yau dai ga su ake gwara ko dan ya kare to da abin nan ko.
Maza.
Eh ya ake
ne.
Sababi sababi sababi.
Ya din.
Sababi Allah ne.
Ya ake ciki ya din.
Ya lafiya.
Wallahi muna nan waran shiru ya ka dan tura abin nan dan rage rana dan rage ranan nan kaga har yanzu.
Ka gane.
Eh.
Saboda ɗan sa ɗan cikin unguwa ne kawai shi yasa ni ma na ɗan sanya iya ne kawai. Ka gane.
Ai tsayin nan na cikin unguwa an gama suna ya gama ma yawwa.
Ai ga azumin sai
Kawai gani haka ake yi.
Sababi
An gama rama dai.
Kawai ɗan jama ne ta nan wurin kawai mu ɗan ka san yanayi in aka ce ba a ɗan taɓa ya ne.
Ne wallahi lokacin nan faka faka ga haka mun ɗan rarrage. Sai mu ji azumin ya ɗan yi mu da muska.
Shi ne lissafi.
Wana, ji kawai. Ji wasa gaye. Je kai ne.
Farawa da iyawa.
To an ya ma gama wasan. La na gama wasan ne.
Waya.
An ya gama wasa na. Ni ba ka gani to gashi. Ni ba ka gani na gama wasa na.
Kai.
Ku ƙananan yara ne wallahi.
Sai 18 garan.
Sai Sai ne tsakanin ku. Ni na gama da rashin ta wallahi ba wani. Ka gaskiya kai an sallame ka ba mu nan waran. Da ramun mu gama.
Bai ban gane ba. Bai ban gane ba.
Eh.
Waɗancan wanda ya ɓoye fa.
Kai kuma a kai Kai
Tun da aka suke. Kai ƙarya ne.
Kai tsakanin da Allah.
Wallahi ƙarya ne.
Wallahi an gama da kai. Wallahi an gama da kai. Allah ya riƙa jira mu.
Aka raba suke nan.
A'a, Allah ya riƙa jira mu.
Ba gefe da Allah.
Allah ya riƙa jira mu. Ba ku jira mu kawai.
Ana azumi.
Za ta haɗa.
Ni ce ta ɗaya.
To na ji ni ta uku.
Gida.
Kin faɗi.
Fara da iya. List gida.
Assalamu alaikum. Wa alaikum. Ƙawata ke ce a gidan namu?
Wallahi.
Sannu da zuwa, bari in kawo maki kujera. Ku matsa mata to, taho na inda duk sun tara wurin.
Ai ko dai. Bismillahi ya Allah.
Ƙawata kin gani na azumi tun ɗazu yana ta kai ban karo na yi carafken an na gaji.
Kin gaji.
Dama jira nake littattafan nan akwai Dan Allah.
Akwai su. Da tsutsar nama da matan mutum da auren dole.
Bari gaya ma.
Ga su nan dai barkatai ai da
Dama azumi da yana ta dan Allah ki tura ma in koma ɗaki in.
Wallahi kisa in kai gurin ɗin nan sai ka ji kawai ana ta kiraye kirayen sallah.
Ba kawai ka huta wallahi.
Wallahi to bara in tura maki ba ki da matsala.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa ne.
A akramukallahu. Barka da wannan.
Allah barka da ƙoƙari.
Yasa.
Ya hidindimu.
Insha Allah.
Insha Allah.
Barkan ku da zuwa.
Barka da ƙoƙari malam.
Barka ka Wallahi alhamdulillah sai masha Allah.
Ya ishtihari kuma. Masha Insha Allah akramukallahu wasu 'yan tambayoyi ne muka shigo da su.
Na'am.
Tambayar da ke gare mu kamar guda uku ne. Tambaya ta farko ita ce dangane da wannan wata da ke tunkaro mu, watan Ramadana. To muna so mu ji daga wurin su malam a taƙaice menene shi azumin ma kanshi.
Na'am, insha Allah da yake kamar ma kun yi daidaito ne lokacin ina bahasi ne akan azumi saboda kusantowar azumi sai na ɗauko littattafai ina ɗan bahasi akan shi azumi. To shi dai azumi kamar yadda kowane musulmi ya sani cewa wajibi ne. Ma'ana wajibi ne ga musulmi duk lokacin watan Ramadan ya kasance ya yi azumta, kuma akwai azumuka da ake na mustahabi. Kamar yadda ya zo a cikin ayar Alƙur'ani mai girma wadda ke nuna cewa azumi wajibi ne.
Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Ma'ana ya ku waɗanda kuka yi imani, na an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta ma na bayan ku. Sana yajibu ne kamar a cikin littafin nan yake cewa yajibul sawma ala kulli muslimin mukallaf, ma'ana wajibi ne yin azumi akan kowane musulmi mukallafi. Wane ne musulmi mukallafi? Shine musulmi wanda ya haɗa ƙudura, al'aƙal, sai kuma bulug. Abu ukun nan su ne mutum yake kasancewa mukallaf. Idan mutum ya kasance bai da ƙudura, ba zai iya yi ba kamar rashin lafiya, to azumi bai hau kan shi ba. Ko kuma ya kasance ba aƙal, ya zama majnuni, ba lafiyar ƙwaƙwalwa, to shi ma wannan baya da azumi, bai wajaba akan shi ba. Sai kuma bulug, ma'ana mutum a yanzu a ce bai kai shekaru na takalif ba, to bai wajaba gare shi azumi ba. Wannan shine a taƙaice azumi watan Ramadan wajibi ne akan kowane musulmi in dai ya haɗa wa'annan sharuɗa masu zuwa.
Allah ya ta malam.
Na'am.
Mai azumi wani siffofi ya kamata ya siffanta da su?
Na'am. Tambayar ka malam, siffofin da ya kamata a ce mai azumi ya kamata a ce ya ɗabi'antu da su suna da yawa.
Na'am.
Siffofi ne waɗanda ma'ana zai zama cewa ya yi ijtinabul muharramat wal makaruhat, ma'ana ya nisanci abubuwa waɗanda suke haramun da kuma abubuwan da ba a so. Kamar yadda a cikin wannan littafin na akhlaq na Malam Muhammad Suleiman Kaduna na yi binciken wani abu, bara in gani. Na'am, kamar nan yana tambaya ne, hal hunaka adabul lisawm, shin akwai wani ladabi da ya kamata a ce mai azumi ya ladabtu da shi, ya siffantu da shi?
Na'am.
Ya ce na'am, min ha daga cikinsu ijtinaba an fi'ilil muharramat, mutum ya nisanci aikata haramun, ma'ana wasu abubuwa da Allah ya haramta mutum ya nisance su.
Na'am.
Wal makruhat, da kuma abubuwan da suke abin ki, su ba haram ba ne amma Allah baya son su. Qaulan wa fi'lan, a zance ko kuma a aiki. Qaulan wa fi'lan, a zance ko kuma a aiki.
Na'am.
Duka mutum ya nisance shi. Ma'ana abin da ake nufi da qaulan wa fi'lan a nan shine mutum ya zama cewa yana kalamul qabi, yana faɗin wasu zantuka kamar na batsa ko kuma wasu zantuka na zagi ko wani abu wanda ya zama haramun. Wa fi'lan, ko kuma mutum ya aikata a aikace, ya aikata wani abu wanda Allah madaukakin sarki baya so. Sana kuma ya ƙara ce wa illa zahaba ajru sawmi, in dai mutum bai nisanci wannan abubuwan ba, kula da azumin shi ma za ta tafi gaba ɗaya. Zai zama cewa ya sha yunwa kawai ba tare da wani abu ba. Walam yahsil illa ala ju'i wal atash, ba abin da zai samu sai kawai wannan wahalar ta yunwa da kuma kishirwa. Kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisin, kama ja a fil hadis annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na manzo Allah mai tsira da amincin Allah, ƙala yana cewa rabbus sa'imu hazzuhu min sawmihi ju'i wal adash.
Na'am.
Yace sau da yawa ma mai azumi ba wani rabon da yake samu sai yunwa da kishirwa. Ma'ana idan ka zama cewa ka siffanta da wasu ɗabi'u marasa kyau, to zai zama cewa gaba ɗaya ma azumin naka ka salwantar da shi, yanzu baka da wata lada illa wannan yunwar da ka sha sai kuma kishirwa. Insha Allah.
To, akramakallahu, wane lokaci ne ya kamata a ce mutum ya yi sahur da kuma lokacin buɗe baki? Saboda wannan za a ga wasu suna cewa farkon kira, ko kuma wasu ce kamun ma kira, ko kuma wasu ce in dare ya yi.
To insha Allah Malam Aliyu, tambayar ka game da lokacin sahur da buɗe baki. Lokacin sahur yana ƙarewa ne lokacin da alfijir ya keto, to lokacin sahur ya ƙare. Shi kuma lokacin azumi yana fara daga lokacin da alfijir ya keto zuwa kuma lokacin da rana ta yi gurubi, ma'ana lokacin da rana ta faɗi. Wani lokaci ne lokacin da rana ta faɗi? Lokacin farkon dare. Saboda Allah Maɗaukakin sarki yana cewa atimmu siyamu ila layl, ku cika azumin ku zuwa yaushe? Zuwa dare. Ba ka a cewa atimmu siyamu ila ma'ana masa ko wani abu makamancin haka, a ce zuwa yamma ba, kamar yadda wasu suke yi. Idan mutum ya sha ruwa ko ya buɗe baki kafin rana ta faɗi, to ya karya azumin shi, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya kai cewa atimmu siyamu ila layl, zuwa dare. Insha Allah wannan shi.
Allah shi gafarta malam, za ka ga kamar mutane da rana ne kawai suke azumi.
Da zaran an kai azumi an sha ruwa, za ka kawai suna ci gaba da huɗuɗinsu yadda suka saba a kafin azumi. Wannan shi ne hukuncin shi?
Na insha Allah, wannan tambaya taka tana da gayan muhimmanci. So da yawa za ga al'umma lokacin da suke azumi, lokacin da suke ƙoƙari su ɗan kiyaye kansu daga aikata abin da ba daidai ba, amma idan aka kai azumi sai ya zama cewa sun ci gaba da abin da suke. To mutum ya sani cewa shi falsafa ma ta yin azumin shine training. A ba mutum ya training, ma'ana ya training ɗin kanshi yanda zai zama cewa ya ɗabi'antu da wasu ɗabi'u har bayan Ramadan, ba wai sai cikin Ramadan ba ma, har bayan Ramadan ya zama cewa mutum ya ci gaba da aikata wannan abubuwan na alkhairi har ya zama cewa har shekara ta zagayo, ya zama cewa lokacin da ka tafi, ka tafi da kyawun ɗabi'unka har bayan Ramadan. Sana kuma akwai abin da ban faɗa muku ba, abubuwan da suke karya azumi. A cikin wannan littafin na Ahkamul Islam ya kawo cewa abubuwan da ke karya azumi su ne al'akalu wa sharbu, ma'ana ci da sha, mutum ya ci wani abu ko ya sha wani abu, yana ɗaya daga cikin abin da ke karya azumi. Wa in kana qalilan, ko ya kasance ɗan kaɗan ne ko ɗan lasa kai, to yana ɓata azumi. Sai aljima, ma'ana jima'i, mutum ya sadu da matar shi, ma wannan yana ɓata azumi. Sai alkazba ala Allah ta'ala au ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mutum ya ƙarya ga Allah maɗaukakin sarki, ma'ana mutum ya faɗi wani abu ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ce kuma bai ce ba, ya ma Allah maɗaukakin sarki ƙarya ko kuma manzon shi, au ala a'immatu alaihi salam, ko kuma ɗaya daga cikin a'imma, mutum ya ce ɗaya daga cikin a'imma ya ce kaza kuma bai ce ba, to yana ɓata azumi. To kamar yadda kuka sani, akwai wasanni kuma waɗanda mutane ke yi, misali wasu su ce suna yin wasanni domin su ɗan rage lokacin azumin har ya kai sun yi ya kai lokacin buɗe baki. To wannan gaskiya akwai wasannin da bai kamata ga mai azumi yana yin su ba, saboda akwai wasannin da suke makaruhai ne, kuma akwai wasannin da suke haramun. Kaga kamar caca, ludo da sauransu, akwai abubuwan da suke haramun ne saboda an haramta su. Akwai kuma wasanni da suke makaruhai, su ba haram ba ne amma makaruhai ne. Kaga ya kamata a ce shi mai azumi ma ya nisanci wannan abu. Mutum ya shagaltu da karatun Alƙur'ani da kuma salloli da zikirori. To wannan shine abin da ya kamata a ce mai azumi ya samu domin a rabauta sosai a ciki, saboda shi azumi a ciki komai ana linkawa. Kaga ko in ka zo kai ta aikata zunubi ana linka maka, ƙwara ka dinga aikata abubuwa masu na lada da zikiri ana lillinka ma, mutum ya samu ya tashi da rabo mai yawa insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, insha Allahu, akramakallahu, muna godiya sosai. Allah ya sakanta da mafificin alkhairi.
Insha Allah.
Insha Allah bara mu zo mu koma kuma fatan abin da muka ji da mu da al'umma Allah ya amfanar da mu.
Insha Allah, na gode sosai, Allah
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Za ku
Akramakallahu, insha Allah, mun gode, mun gode. Insha Allah.